Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 12. Hankalina bai gama kwanciya ba kan tafiyar tsofaffin matan nan nashi guda biyu. Gani nake tamkar su ne ya binne a cikin kaburburan can. In na ce na razana da jin wannan maganar ma ɓata bakina kawai na yi. Don kuwa sai da na ji tamkar zan kifa a ƙasa, saboda tsananin tsorata. Wata zuciyar ta bani shawarar komawa da baya in gaishe su ko zan samu su yi min taimakon da suke faɗin da na gaishe su da sun yi min ɗin. Yayin da wata zuciyar ke cewa, wuce kawai ki yi tafiyarki tunda dai waɗannan kin riga kin lalata lamarinki a wurinsu, kin yi rashin hankalin da suke faɗin kin yi. Ke dai nan gaba ko ɗan jariri kika gamu da shi a cikin gida sai ki durƙusa kafin ki gaishe shi, don wataƙila ba zai rasa irin taimakon da shi ma zai iya yi miki ba. Tafiya mai nisa sosai ne kafin na yi waiwaye dai in gani ko na ɓace daga inda mutanen nan suke tsaye. Abin mamaki sai na ga ashe ban yi nisa daga inda suke ba. Wani tsoron mai tsananin ya sake kama ni. Shin su ne suke biye da ni ko kuwa dai ni ce nake ta maimaita taku a wuri ɗaya? Kartawa da gudu don ki yi nesa da su. Wannan shi ne shawarar da wani ɓangaren na zuciyata yake ba ni, yayin da wani ɓangaren yake tambaya ta to ki nufi ina? Don kin ruga da gudu a gidan nan ina za ki nufa ki tsira? Ai gara ma ki yi tafiyarki a hankali, don kar ki ba su damar da za su gane kin tsorata da su. A hakan na bi wannan shawarar cikin faɗuwar gaba da fargaba mai yawan gaske. Na ƙosa ƙwarai in kai inda zan karya kwanar da za ta kai ni ga sashena. Na karya kwanar kenan sai na sake hango wasu mutanen guda biyu suna tsaye. Cikin ladabi mai yawan gaske na gaishe su, sai dai su kuma ban yi sa'a suna buƙatar gaisuwa kamar waɗanda na baro a baya ba, don ko ɗaga ido su kalle ni ba su yi ba, balle su samu lokacin amsa gaisuwata. Sai da na wuce kuma sai na ji su suna cewa, ja'ira mara kunya, wai ita nan ga jaruma wacce ba ta tsoro. Tana ganin mutane ta kama magana da su, tamkar da can ta taɓa ganin su. Ai nan gidan gidan zama shiru ne, kowa ya yi harkar gaban shi, in ba a kula ka ba kai ma kar ka kula. Ɗayar matar ta ce, to ke ba ki ga idanuwanta ba, ai wai ita wayayyiya ce, in ban da haka mai ya kai ta auren shi. Tsofaffin matan da yake aura ma yaya suka ƙare da shi? To kwaɗayi, ɗayar ta sake cewa, kwaɗayin kwaɗayi kenan. Ita da iyayenta kwaɗayi shi ma kwaɗayi. Suna faɗin haka suka kwashe da dariya. Dare ya yi nisa ina zaune a ɗakina ni kaɗai, babu ango babu dalilin shi. Tun ina fargabar zuwan shi mu haɗa ido da shi saboda kalaman da na ji wurin mutanen da ke gidan, har na soma sha'awar ganin nashi a dalilin shirin ya yi min yawa. Ina cikin wannan halin ne na jiyo takun tafiya, na yi sauri inda nake aka nufo. Don haka na ɗan ƙara jawo gyalena na lulluɓe jikina sosai, tare da tunanin al'amuran da suka dace in gabatar a gare shi in ya shigo. Ji ne tamkar an taɓa ƙofar tawa, saura kawai a shigo, sai kuma na ji shiru, ban sake jin wani motsin ba. Shirin ya yi nisa da yawa. Tun ina zaton ya shigo ɗakin wataƙila tsayawa ya yi shiru yana kallon kwanciyata, har na gaji da sauraron isowar shi gare ni, ko in ji ya furta min wata kalma. Murna da amarcina a gidan shi. Na sa hannu na ɗan yaye fuskata don in ga me yake yi. Babu shi babu dalilin shi. Babu ma wata alama da ta nuna an shigo cikin ɗakin. Take na shura abin hukumar tawa, na sauko daga kan gadon, na nufi ƙofar ɗakin a hankali cikin sanda da nufin buɗewa in ɗan leƙa waje, ko zan iya hango mai wannan takun. Ina isa bakin ƙofar tun kafin in kai ga buɗe ta na hangi kan wasiƙar da aka turo ta ƙarƙashinta. Sunkuyawa na yi a hankali na sa hannu na jawo ta na koma bakin gadon nawa. Zaunawa na yi na buɗe wasiƙar don karantawa. Fata na dai bai wuce a ce mutanen nan na ɗazu ne suka yanke hukuncin yafe min rashin hankalin da suke cewa na yi musu, na ketawa da na yi tsakaninsu ba tare da na gaishe su ba. Suka aiko min da taimakon da suke faɗin inda na gaishe su da sun yi min. Sai dai kuma ina buɗe wasiƙar ga abin da na gani a rubuce. Rahina amarya, Rahina kenan. Ba ƙaramin rashin hankali yayanki ya ba da ya yi dalilin shiga na gidan kurkuku. Wai har ana wani tuhumata da laifin yin fasa ƙwaurin 'yan mata daga cikin ƙasar nan zuwa ƙasashen Turawa. Wato ni ina nan ina yi wa 'yar uwarshi wahala ina ɗawainiya da ita, ina yi mishi tattalin ta, shi yana nan yana gudanar da binciken shi a kaina. Duk wani shiga da fita na yana sa ido, saboda burin shi a kaina bai wuce ya ga na tozarta ba. Ya tura ni gidan kurkuku, to ya yi nasarar tura ni na wasu kwanaki, amma kuma iyaka kenan. Saboda yanzun nan na yi nasarar tserewa daga kurkukun da ake tsare da ni.
Bayan na yi nasarar aikewa da masu tsaron nawa barzahu. Ina isowa nan na ji cikina ya ba da sautin ƙulululu. A zuciyata kuma na ce, wato Lare tana iya kashe mutum? Ban koma kan wasiƙar ba don ƙarasa sauran bayanin, saboda abin da na ganin ya ishe ni. Zama kawai na yi cikin tunani, yadda Lari ke iya keta haddin gidan nan, ta shigo, ko ta turo a yi abin da take son yi ta fice, kuma lafiya. Nan take kuma na tuna kalmar da ta yi ta faɗi man, sai kuma kika ɓige da auren Kabiru ɗina. Shin ita da Kabir ba a haɗe suke ba? Shin zagin cin mutunci da na ji yana yi mata ba ƙarya ba ne kawai? Shin Lari ba a cikin gidan nan take ba? Take aiwatar da dukkan abubuwan da take aiwatarwar? Ajiyar zuciya mai ƙarfi na yi, kafin na tsunduma cikin tunanin halin da nake ciki. A farko dai na yi kamar in bar komai in yi ta kuka kawai, saboda tausayin kaina, har ina shirin fara kukan, sai kuma na ga to amfanin me kukan zai yi min in na yi shi. Wata zuciyar ta ce min, barin wani wani tunani kawai za ki yi. Gari na wayewa ki gudu ki koma gidan Yaya Buharinki, ki yi zamanki. Nan ma na ga wannan ba yi ba ne, duk inda zan shiga Lari da Kabiru za su iya bi na tsawon lokaci. Ina nazari mai tsanani, don gano mafita kan halin da nake ciki. Yanzu ban kai ga ƙarshen tunanin nawa ba balle in gano ina mafitar take. Sai kawai na ga Injiniya Kabiru Modibbo a tsakiyar ɗakin kamar an jeho shi, ta wata ƙofar da ban san da ita ba, ya shigo ɗakin. Muna haɗa ido da shi ya saki wani lallausan murmushi, tare da miƙa mai tsanani, gami da wage baki alamar wai hamma yake yi. Yana gamawa ya faɗo kan gadon ya jawo ni gare shi, ya turmushe yana faɗin, kuɗi, kuɗi, kai waɗannan abubuwa damusan al'amari suke, in ka rasa su ka rasa kwanciyar hankali, in ka same su ka rasa hutu, ka rasa lokaci naka na kanka, kai kenan kullum a cikin wahalarsu da ɗawainiyarsu, wai su ƙaru, don in kuma ka ce ka gaji ba za ka yi musu wannan ɗawainiyar ba, kana kallo ƙiri-ƙiri na bayanka za su zo su wuce ka. To in ban da haka, me zai shiga tsakanina da wannan 'yar amaryar tawa? Yana gama faɗin hakan na ji bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi, saukar numfashin shi nake ji. Da ƙyar na yi ƙoƙari cikin hikima da dabara na zare kaina daga gare shi, don gaba ɗaya nauyin shi a kaina yake. Komawa na yi gefen gadon na zauna ina kallon shi, numfashin shi sai shiga da fita yake yi, alamar yana matuƙar buƙatar baccin da yake yin, don ya samu ya rage wa kanshi gajiyar da ke tare da shi. Nan take tunanina ya koma shekaruna na ƙuruciya, lokacin da manya-manyan gidaje da lintsima-lintsiman motoci suke burge ni. Sai ga ni a yau na shigo cikinsu, na shigo gidan da sai an tara gidaje masu ɗimbin yawa kafin a samu ɗaya kamar shi. Motoci kuwa ba a ta tasu. Amma kuma a daidai lokacin da ya kamata in yi murna da farin cikin samun wannan daular, na tsunduma cikin baƙin ciki da tashin hankali mai yawa. Saboda na tabbatar na rasa farin ciki da kwanciyar hankalina. Hausawa suka ce wai, a yi dai mu gani. Tsawon kwanaki 11 kenan ina kwance, fama nake da matsanancin rashin lafiya, ciwon kai gami da zazzaɓi, ga kuma hararwa da ke yawan damuna. Ina kwance ne cikin kewa da kaɗaici gami da matsananciyar damuwa, don rabon da in ga wani nawa a idona, ina nufin daga dangina zuwa mai gidan, yau kwana 12 kenan a taƙaice. Don tun washegarin buɗar kaina 'yan uwana suna gidan, su a wajensu ƙila lokacin zuwa duba ni bai yi ba, yayin da ango yake can ƙasar Singapore, tafiyar da ya yi kan harkokin kasuwancin shi. Amarya, amarya kenan. Amarya kin sha ƙamshi. Ki kula da kanki, ki kuma kula min da bebin da yake cikinki. Yana da matuƙar muhimmanci a wurina. Ina son shi matsanancin so. Kar ki yarda wani abu ya faru da shi. Don gaba ɗaya hankalina da natsuwata yanzu a kan shi yake. Ɗa namiji ne, shi nake so ki haifa min, magajina kenan, kin ji ni ko? Waɗannan su ne kalmomin da ya yi min a lokacin fitar shi gidan, yayin da ni kuma na bi shi kawai da kallo ba tare da na iya buɗe baki in ce mishi komai ba. Sai dai can cikin zuciyata tambayar kaina nake yi, anya da gaske ne yana da irin wannan muhimmancin a wurinka, amma za ka tsallake shi ka yi tafiyarka, kwana ɗaya kawai da zuwan shi gidanka? Hawaye suka zubo shar daga idanuwana, saboda tausayin kaina da na tuna ba ni da wata kalma da zan furta game da amarci. Ban san komai game da daɗinsa ba. Ina daga kwancen kuma na tuna kalmomin Amiru Na alƙawura masu daɗi kan irin amarcin da ke jirana a gidan shi, na al'amura masu daɗi da za su gudana a tsakaninmu in har na zama mallakin shi. Amma sai ga ni a yau a yashe ina amarci cikin gidan mutumin da bai da lokacina, bai da lokacin zama ma a kusa da ni, balle in samu wata kulawa daga gare shi. Hawayen baƙin ciki da takaici suka ci gaba da zubowa daga idanuwana, saboda takaicin irin wulaƙantaccen amarcin da nake yi. Ƙwan-ƙwan-ƙwan aka ƙwanƙwasa ƙofa, alamar za a shigo. Na yi maza na share hawayen da ke zuba a idona. Tsohuwar da ke kula da ni ce ta shigo. Cikin ladabi ta gaishe ni, kafin ta tambaye ni, "Hajiya, me za a kawo miki?" Na ce mata kunun tsamiya da ƙosai ko da alale. Na ce shi kaɗai nake buƙata. Ta yi maza ta juya ta tafi ta bar ni cikin wani tunanin mai tsanani. Ina ma dai a ce innata mai jin magana ce, ina nufin mai karɓar shawarar Yaya Buhari. A ce dai ta yarda ta bar shi ya zamo uba a kaina kamar yadda babana ya ce, shi ɗin ma shi ne madadi a wurina, to da ban samu kaina cikin wannan matsalar ba. Da yanzu ina can a gidan shi cikin kwanciyar hankali da kuma kulawar da ta dace da ni. Illa iyaka dai maganganun mutane ne, su ne kawai za su yi 'yan cece-kucensu a lokacin da suka gama fahimtar ciki ne da ni. Wannan kuwa Yaya Buhari ya ce ba a kanmu farau ba, ba kuma mu ne za mu zamo na ƙarshe ba. Don haka mu yi abin da muka san shi ne daidai kawai, shi ne, mu bi ƙa'ida in zauna a gida in raini cikin da ke gare ni, in haife shi a bai wa Kabiru Modibbo, don shi tun da ya yi iƙirari da bakin shi, ni kuma na aurar da ni ga wanda ya dace in aura, shi kenan magana ta ƙare. To Inna ta ce ba ta san wannan zance ba, saboda su a zuri'arsu ba a taɓa yin abin kunya ba, ba su taɓa ganin cikin shege ba, saboda haka sai dai a rurrufa a rufe asiri, ni a kai ni gidan miji in haihu a can, saboda kar mutane su gane abin da na yi, shi ma kuma don an kuɓutar da shi daga amsa sunan da bai dace da shi ba a wurin mutane, wato shege kenan. A ganinta wannan shi ne rufin asiri. To ga ni an kawo ni cikin wani irin gida da kwatanta girman shi yake da matuƙar wahala, an kuma tafi an bar ni ni kaɗai daga ni sai wata 'yar tsohuwa da duk lokacin da na ganta sai na ji ɓacin raina ya ƙaru. Ina gama tunanin bijirewar Inna kan kyawawan shawarwarin Yaya Buhari, sai kuma na tuna, ni tawa bijirewar, da kuma tsananin taurin kai da na zauna wa Yaya Buhari yana ta min kashedi a kan Lari. Sau nawa yana ba ni umarnin rabuwa da ita? Wane mataki ne bai ɗauka ba don ganin ya nuna? Sau nawa ya zaunar da ni ya yi min rantsuwar son da take yi min ba na gaskiya ba ne, wata ɓoyayyiyar manufa take da ita a kaina. Na yarda ban yarda ba. Ban taɓa yarda Lari tana da wata manufa a kaina ba, sai da hakan ya bayyana ƙiri-ƙiri. In kuwa haka ne, ashe Inna ba ta yi komai ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan.